Kowa san halin da ake ciki yanzu a Kano, wanda duniya gaba ɗaya kallo ya dawo Kano gaba ɗaya sakamakon abin da ke faruwa na tuhuma da ake mai girma gwamna da karɓar rashawa da cin hanci daga wasu 'yan kwangila, wanda wasu bidiyo suke ta yawo a kafafen yaɗa labarai, wanda kuma majalisar dokoki ta jihar Kano ta ɗauki nauyin yin bincike domin tabbatar da gaskiya ko ƙaryar wannan fefe na bidiyo da yake yawo. Wannan abu da majalisa ta yi abu ne mai kyau domin tabbatar da gaskiya da kuma yin aiki da ita. Domin mutane ne guda biyu, ɗaya ɗan jarida, ɗaya ɗan siyasa. Ɗan jaridan nan ya yaɗa waɗannan fefe na bidiyo kuma ya saba Alƙur'ani, ya zo majalisa yana tabbatar da cewa abin da ya yaɗa na fayafayen bidiyon nan gaskiya ne. Sana ɓangaren gwamnati suna ƙaryata cewa waɗannan fayafaye na bidiyo ƙarya ne, sharri ne, ƙage ne ake mai girma gwamna. To yanzu ina gaskiya take? Idan ka ce ƙarya da sharri da ƙage aka wa mai girma gwamna, da wani dalili? Idan ka ce gaskiya ne mai girma gwamna ya yi haka, da wani dalili? Wa za ka gaskata a cikin waɗannan ɓangarori guda biyu? Wannan ne yasa ƙasashen duniya suka tsira ido su ga irin bincike da majalisar dokoki na jihar Kano za su gudanar domin tabbatar da gaskiyar ɗan jarida ko ƙaryarsa, ko tabbatar da gaskiyar gwamna ko ƙaryarsa, wanda a ƙarshe kowanne ne ya faru to darasi ne gare mu al'umma baki ɗaya. Idan ya tabbata cewa ƙarya da ƙage da sharri aka wa mai girma gwamna, wannan zai ƙara masa daraja, zai ƙara masa ƙima, zai ƙara masa mutunci, zai kuma ƙara masa ɗaukaka. Sannan kuma zai zama hukunci mai tsanani akan ɗan jaridan da ya yunƙurin ɓata masa suna. Idan kuma ya tabbata cewa wannan kuɗi na rashawa ne ko mai girma gwamna ya karɓe su, to wannan babban wato abin nan kamu ne wanda aka yi a jihar Kano wanda ba taɓa yin irinsa ba, shine kama babban ɗan siyasa wanda ya fi kowa girma da daraja a jiha, a kama shi da irin wannan mugun laifi, kuma an hukunta shi, wannan zai tsorata kowa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, musamman gwamnatin da shugaba Buhari yake jagoranta, wanda ya shelanta wa duniya zai yaƙi cin hanci, zai yaƙi rashawa, zai kuma tabbatar da tsaro da tattalin arziki a wannan ƙasa. Waɗannan su ya maimaita al'umma a shekara ta 2003 da shekara ta 2007 da shekara ta 2011 da shekara ta 2015 da kuma yanzu shekara ta 2019 da za a yi zaɓe na gaba.